الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan 12, shekara ta 2018 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci kuma a wannan lokaci mai albarka a duk ƙarshen wata, karatun Kitabu Alkaba'ir na Imam Al-Zahabi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Na yau darasi na nawa ne za mu? Waye yake rubutawa? Darasi na nawa?
28.
28? Na'am. Darasi na 28 a cikin wannan littafi. Yau na 30? Na 30 ko? Na. To, ga wani dan uwa ce 31. Ka rubuta ne? Eh? Ban ji ba. To, na 31 kenan za mu tashi. Wanda ya rubuta ne shine mai hujja. Yau za mu tashi akan alkabiratu al-thalithatu wal 20, babban zunubi, babban laifi na 23 shine as-sariqatu, sata. Kabira ta gabansa wanda insha Allah mun samu lokaci za mu haɗa da ita, al-kabiratu rabi'a wal 20, qat'u tariq, fashi da makami. Yau za mu yi fama da barayi da yan fashi kenan insha Allah ta'ala. Allah ya tsare. Za mu ji hukuncin musulunci dangane da sata. Idan na ce ɓarawo, zan ta faɗan kalmar ɓarawo, ɓarawo, ba ɓarawo ku tare ba, har ɓarawon biro ma da shi muke. Yawwa, kada wani ya ɗauka ana nufin ɓarayin gwamnati. Ko mun ƙarancin abin da mutum ya ɗauka yana cikin waɗannan nusus da za a faɗa. Malam ya buɗe da ayar da take Suratul Ma'ida, aya ta 38. Faɗin Allah ta'ala: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, ku yanke hannayensu. Za mu yi bayani iya ina za a yanke a nan gaba, amma Ƙur'ani ya ce a yanke hannu. Sunna ce sai ta yi bayanin iya daga ina za a yanke hannu. Jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, wannan sakayya ne dangane da abin da suka aikata, hukuma ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mabuwayi mai hikima. Ibn Shihab ya ce: nakala Allah bil qat'i fi sariqati amwalin nas, wallahu azizun fi intiqamihi min as-sariqi, hakimun fima awjabahu min qat'i yadi. Wannan tafsiri kenan na aya. Allah ya sanya narkon azaba ga wanda yake ɓarawo ne. Azabar da za a yi masa shine a yanke Da ya saci amwalun nas, ya saci dukiyar mutane. Lalle Allah mabuwayi ne mai rinjaye wajen ɗaukan fansansa da azabarsa da yake wa bayansa ko ga yake wa barayi. Mai hikima ne cikin abin da ya wajabta wajen yanke hannu. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani a cikin hadisi ingantacce, ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, walakin at-tawbata ma'ruda. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qata'a fi mijan qimatuhu 3 darahim. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع يد السارق في ربع دينار فصاعدا. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقطع يد السارق فيما دون ثمن المجن. قيل لعائشة: وما ثمن المجن؟ قالت: ربع دينار. وفي رواية قال: اقطعوا في ربع دينار ولا تقطعوا فيما دون ذلك. وكان ربع الدينار يومئذ 3 دراهم، والدينار 12 درهما. Ku ji wannan hadisin mai ban tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya zina lokacin da yake zina yana da imani. Duk wanda ya shiga zina a lokacin da yake zinan nan, an zare, mana an cire imani. Kwanan nan ake ba da labarin wani bawan Allah yana cikin tsakiyar zina a garin nan ba a rediyo, yana kan yin lalata da zina, Allah ya ɗauki ransa. Ko wata bai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa kaga shi sabo, wato komun ƙarancin sabon Allah, kakkare na shi lokacin da za ka yi shi. Akwai tsautsayi ta zo kana cikin yin sabon ka mutu. Me za ka je ka ce wa Allah? Ka je ka gamu da Allah tabaraka wa ta'ala kana aikata kabira ce ka ba da zunubi. Akwai barawon da da ido na gan shi wata rana a azumin farko, ranar Ramadan ɗin farko, ya je satar wayar wutar lantarki, ya hau pole waya, suka sako wuta. Wannan waya ta abin nan, ya je da fulayarsa a ƙugu ya soke ta, ya hau kan pole waya, ya rungume ta, ya riƙe, ya kama wayan nan ya riƙe kyat, zai abin nan, kawai aka sako wuta. Wallahi malam, sai fula da miƙe a cikin tsakanin katakon nan da waya, gaba ɗaya wutar ta zuke shi gaba ɗaya, malam ya mutu. Gashi ya yi rubda ciki yana reto, bai faɗo ba. Wannan da ido na na gan shi. Wata ran zan yi tafiya a Ramadan na farko, na ga mutane an haɗu, na ce: "Me wannan al'amari?" Aka ce ai ɓarawo ne. Ana sahur ya taho. Aka kira yan NEPA, aka yi, aka yi, aka yi, su zo, suka ce a bace huta tukunna. Allah ya tsalla, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma annabi kaga ya ce a cikin hadisi: wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Lokacin da barawo yake yin sata Ana cire mai imaninsa. Lokacin da kaje zaka ɗauki kayan wani, to zare ma imanin ka ake. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan cikawa. Sai san ko yaya in dai sabon Allah ne, wallahi ba da ka kai da kai shi, kai ƙoƙarin ka hana kanka kai shi. Amma tuba tana nan, an bujuro maka da tuba, za ka iya tuba. Shine walakin tawbata ma'ruda. Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah ya yanke hannun wani ya saci mijan. Mijan shine at-turs. At-turs da Larabci shine garkuwa, garkuwar yaƙi. Wani ya sata, ƙimar wannan abun dirhami 3. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ku gutsure hannunsa. Dan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yanke hannun ɓarawo fi rubu'i dinar. Idan ya saci rubu'i dinar, na mu bayanin me rubu'i dinar a nan gaba an faɗa. Daga rubu'i dinar sama, a yanzu a lissafin rubu'i dinar ina ga ban sani ba zai kai. Akwai kalanda ne a duba mana sun rubuta rubu'i dinar. Ya shiga duba da kai ne ke miƙe sai ka duba ka ji ana nan za ka ta dubawa ta shi ko kuma nan wannan ko nan a kayan akwai diya, akwai sadaki, akwai sadaki nan cikin wannan rubutu. Yawo duba sosai, ina nan na jira. Idan ya kasa sai wani ya taimaka masa. Maganin zaman gaba kenan. Ya ciro masa. Da rubu'in dinar yi sama za ka ga diya, akwai diya, akwai sadaki, a kowane shafi akwai zakka. Yawwa, yau ne na gigita mutumi na sun yawa. A wata riwayar manzo Allah ya ce la tuqta yadu sariqi fi ma duna samanil mijan. Ba a yanke hannun ɓarawo in ya saci abin da kuɗinsa bai kai kuɗin wannan garkuwar ba. Shine fi ma duna samani almijan. Wannan garkuwar ita ce almijan. Kenan nan ana nuna mana iya adadin kuɗin da a iya yankewa da wanda ba za a yanke ba. An ce wa Nana Aisha, ma samanul mijan, menene kuɗin almijan ɗin? Qalat, tace rubu dinar. Samanul mijan ɗin a lokacin shine rubu dinar ne da muke jiran mutum ya mana bayani. A wata riwayar, iqta'u fi rubu'i dinarin wala taqta'u fi ma duna dhalik. 1 over 4 ɗin dinar shine rubu'i dinar. Ku yanke hannun ɓarawo in ya saci abin da yake wato rubu'i dinar, amma kada ku yanke a ƙasa da haka. Wa kana rubu'u dinar yawma idin thalathatu dirahim. A wancan lokacin rubu'i dinar din dirhami 3 ne rubu'i dinar. Wa dinaru dirhami 3 rubu'i dinar. Dinari kuma shine in an buga shi zai baka dirhami 12. Dinari ɗaya shine dirhami 12. Kenan rubu'i dinar dirhami nawa ne kenan? 12 sau 3, 66. To wannan shine a 30 da ai 36 na yi mutu 36. Akwai yawwa ya rubuto kayansa a bibiyar biyu.
Anya ku daidai ne? Amma mana wancan ɗaya kalandar. Yawwa. Nisabin zakar dabbobi, nisabin zakar sadaki da ni da kai. Yawwa, mutum da aika kuskure nan ne. Wannan shi ne mafi ƙarancin sadaki. Amma dai kai ƙoƙari. 14,000 ne da nawa? 14,000 da nawa? Da naira 90 da wani abu? A da 400 da 904. Rubu'in dinar ɗin a yanzu a lissafin a Najeriya 14,900 da naira 4. Naira 4 ne? Yawwa. To wannan shi ne rubu'in dinar. In mutum ya saci 14,900, kawai ka ce 15,000. Yawwa. Wannan kuma shi ne mafi ƙarancin sadaki. A Malikiya ba a ɗaura aure da wasu mazhabobi ko maganganun malamai, ba a ɗaura aure a sadakin da bai kai rubu'in dinar ba. A lissafin mu yanzu shine 15,000. So hukuncin yanke hannun ɓarawo yana farawa ne daga naira 15,000 isa ba. Kaya ne ya ɗauka sai ya kai 15. Wani abu ne ya ɗauka sai ya kai 15. Idan ya je ya saci hula, in dai ba ta kai 15 ba, ba za a yanke mai hannu ba. Sai dai kurin alƙali ya casa shi. Mai ta'aziri. Kun gane wannan? Wannan yana nuna mana cewa musulunci yana da adalci. Kuma ba koyaushe ne ake wa mutum hukunci haka a ka ba. Akwai ƙa'ida. Annabi ya ce kada ku yanke hannun ɓarawo in ya saci kuɗin da suka yi ƙasa da 15,000. A fashin baƙinmu na gida da gida kenan. Amma kuma sunansa ɓarawo ko da ba a yanke hannunsa. Wannan shine aikin alƙalai na musulunci. Wannan shine shari'ar musuluncin da aka ce a ba da dama musulmi su yi hukunci a tsakaninsu. Wannan shari'a court da ake faɗa, da ba dan Yahudanci ya mamaye mu ya danne mu ba, Kiristocin ƙasarmu sun fi ƙarfin mu ba, su ba ba suna yi wa hukuncin ba, amma da an zo ana maganar shari'ar musulunci sai su ta surutu. Allah ne ba shayi ba ne ka ɗauke wannan sanyin malam ta danna mu ruwan sanyi. Shayi za mu je kula da yi muna sai za mu daɗe muna yi wannan ruwan sanyi. Ka ɗauke ka kawo shayi. To ai ka san ita gaskiya daɗi ne da ita. Yau ka su zo su ajiye ban sha ba. Yaushe wannan uban sanyin zan ta kuma ba mai na ci. A ba da mai zafi mai kyau. A daɗe mai kyau kuma. Ji daɗin fassara. To amma abun mamaki a karan kalla. Da a ce ana wannan ɗin, wallahi da an samu ƙarancin sace-sace. Kullum abin da muke faɗa mutane a karatu, a ɗabbaƙa wa mutane shari'a ta Allah, a zauna lafiya, a samu ƙarancin wato ijram, mujrimanci. Mazinaci an kama shi a yi mai bulali, in ɓarawo ne sai a auna abin da ya sata a gutsure hannun. Kaga in dai ya san an gutsure hannun zai fita yana yawo ce a wannan ai ɓarawo ne, wallahi za su daina. Kuma ba abin da zai hana satar in ba wannan. Insha Allah ban sani ban Allah ya ba mu dama, kamar wata mai zuwa za mu tattauna akan hukunce-hukunce na sata ɗin nan, abinda malamai na shari'a suka faɗa, yaushe ne ne in mutum ya sata za a yanke hannunsa, yaushe ne ba za a yanke ba, kuma meye ne a ko ina ne mutum ya sata ake.
Cewa ɓarawo ne ya saci kayan a yi mai hukunci, sai in ya saci wuri a wanda ake ce shi hirz. Mai hirz? Hirz katangantacce ko killataccen wuri. Yanzu dan mutum ya zo ya ajiye 200,000 sa, ya ajiye ta a nan a bakin hanya, sai wani ya zo ya sata, ba a yi mai hukunci. Me yasa bai koyi ba? Amma in ya sa kuɗinsa a mota ya rufe, wannan hirz ne. An gane? Sai mutum ya je ƙofar gidansa, sai ya je ya bar abun kuɗi. Wani mai son zuciya ya gani ya ɗauke wani abun kuɗi. Ya sata, amma ba za a yanke masa hannu ba ko ya kai miliyan nawa, tunda ba a hirzi ba ne. Akwai ahkam, hukunce-hukunce, insha Allah za mu yi ƙoƙari in Allah ya ba mu dama mu tattauna a kai, saboda ba laifi akwai ɓarayi. Ko ba komai ne mu ci, Allah ya sa an ji ya shiga cikin kunne, kaga sai a gyara. Akwai ɓarayin biro. An ce ɓarawo ba wai sai wanda ya shiga gida ya tsallaka ba. Akwai mai biro yana zaune AC yana buga gadon bayansa zai rubuta, ya saci miliyan 1000, shi ma ɓarawo. Akwai wanda ajiya ake bashi sai ya riƙe, sai ya ce ba a bashi ba, shi ma ɓarawo. Za mu kawo duk hadisi a kai. Saboda illar sata shine ɗaukar kayan wani, ko wannan ne, wannan wayar ka ɗauka, sunan ka ɓarawo, dan ba naka ba ne. Son zuciyarmu ya yi yawa, sha'awar kayan wani. Na sha gaya muku a karatu, ku rinka addu'a kuna roƙon Allah ya raba ku da sha'awar kayan wani. Wani lokacin mutum wallahi wani da ba ɓarawo ba ne, amma son zuciya ya ga abin da ya sai ɗauka. Yanzu wannan wani ya same ni ba ɗalibi wai a makarantar su islamiyya a ajin su, ga wayarsa babba, kawai banɗaki zai shiga ya je ya dawo. Ga malamin yana nan, ga ɗaliban suna da kurin ya ajiye shi a cikin ƙur'aninsa. Daga zuwa ya fitsari ya dawo sun ɗauke wayar. Aka sha neman duniya na karatu. Sun yi gaba da ita. Ko malamin ne ko ɗalibin, Allah ba. Ba ta barka. An je bitar limamai a wani taro da aka yi nan, limamai ne gaba ɗaya aka je bita. Aka gayyato wani ɗan balarabe ya zo yi musu bita, ya larabcin su da wani ba. Kai ɗan balarabe ya ɗan ajiye wayarsa. Ya aka yi aka ɗan break ne aka ɗan abin nan kaza kaza. Ana zuwa da aka je aka dawo, sai aka nemi wayar ɗan balarabe aka rasa. Sai sakatare gurin ya tashi ya ce, jama'a, wannan baya jin Hausa, amma don girman Allah. Dan Allah, ku dubi Allah ku rufa mana asiri. Duk limamai ne ba aka tara nan, wani kuma yake dan Allah. Wayar balarabe. Balarabe yana ce, subhanallah. To bai saba ba. Shi gani yake a faɗuwa ta yana ta duba ƙarƙashin teburi. Subhanallah. Yani wahid akhadha. Wai wani ne ya ɗauka? Mutumin nan da Hausa yana magiya na jama'a, don Allah ku rufa mana asiri. Don Allah ku rufa mana asiri. In taƙaice maka dai waya ne kam ta bata a cikin jikata. Son zuciya. Son zuciya. Wallahi malam, yanzu yanzu mutum biyu uku suna zaune, ya muku bayani a baya. Mutum biyu uku suna zaune a wuri, wallahi sai a nemi a bara. Son zuciya. To shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ce, annabi ya ce, la'ana Allahu sariqa yasriqu al-baydata fatuqta yaduhu wa yasriqu al-habla fatuqta yaduhu. Qala al-A'mash Kanu yarawna annahu wato bidul hadid wal hablu, kanu yarawna anna minha ma yusawi samanuhu thalathatu darahim. Wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat: kanat makhzumiyya تستعير المتاع وتجحده، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقطع يدها، فأتى أهلها أسامة بن زيد فكلموه فيها، فكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أسامة، لا أراك تشفع في حد من حدود الله. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا فقال: إنما أهلك من كان قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف قطعوه، والذي نفسي بيده لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطعت يدها، فقطع يد المخزومية. وعن عبد الرحمن بن جرير قال: سألنا فضالة بن عبيد عن تعليق يد السارق في عنقه من السنة، قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسارق فقطع يده، ثم أمر بها فألقت في عنقه. قال العلماء: ولا تنفع السارق توبته إلا أن يرد ما سرقه، فإن كان مفلسا تحلل من صاحب المال، والله أعلم. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya tsine wa ɓarawo. Ɓarawo, ɓarawo ba zuciya, Allah ya tsine mai. Kaji wannan magana. La'ana Allahu sariqa, Allah ya la'anci ɓarawo. Wannan kaɗai ya ishi ɓarawo bala'i wallahi. Duk wanda yake da sha'awar kayan mutane yakan je ya je ya ɗauka, to ya yi asara. La'ana, annabi ya yi mai addu'a ta la'anta. Ya saci kwai, ya saci igiya, ya saci kwai a yanke hannunsa, ya saci igiya a zo a ainihin wato yanke hannunsa. Haɓa da Allah. A nan gurin hadisin, kamar yadda ya bayani a nan ƙarshe, wato ba wai ana nufin ko da kwai aka yi sata za a yanke hannu ba, ba wai ana nufin ko da igiya mutum ya ɗauka za a yanke. Ana nuna ɗan ƙaramin abu ya mai da shi ɓarawo. Wasu kuma suka ce a'a, wannan kwan na daban ne, igiyar ma ta daban ne, wadda tana da tsada. Shi ma kwan kuɗinsa ya kai dirhami 3 nan da ake magana, rubu dinar, kamar yadda Imamu Ahmad ya faɗa. Mahallu shahid, abin da ya dame ni a hadisin, abin da ya kamata mu mai da hankali, annabi ya buɗe baki ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo. Amma yanzu sata ta zamanto mana ruwan dare. Manyan sata, ƙananan sata, na tsakiyar sata. Yimna shugaba a cikin ofisinsa ɓarawo. Shugaban mutane an jefa masa ƙuri'a, an zaɓe shi yi wa mutane aiki ya taimake su, ya yi ta sace kuɗinsu. Ka saci kuɗin al'ummarka, ka je ka sai gidaje a ƙasashen duniya. Kuma kai kana zaune da mu a nan ka takura mu, ka je ka sai gidaje a ƙasashen Turawa wanda ba ka iya zama a gida. Wallahi wani yake gaya mu a cikin ƙasashen nan, ko a Ingila ne ko a Dubai ne ko a ce akwai layin da wallahi majority gidajen 'yan Najeriya ne ko a ciki. Duk gasu a gine a rubuce malam. Mai ɗan ƙoƙari ne ma zai ɗan ɗauki wataƙila wani ɗalibi yana karatu ya je ya ɗan bashi wannan boys quarter ya zauna, amma gidajen haka suke zama ba kowa. Ingila fa baya zuwa sai bayan shekara 2, shekara 3. Kawai wai dan kada ya je Ingila ya zama bai da gida, sai je sai gida na miliyoyin daloli. Miliyoyin daloli. Ba miliyoyin naira ba, miliyoyin daloli. Haka ya kaje Dubai. Yanzu inda noma ya je ya yi a gonar sai ya samu kuɗin da zai je kai sa Amerika ya sai gida.
In dabbobi ya kiwata ya ci riba, zai je Amerika ya sai gida ko Dubai? Wani yana ban labarin a kan kala, wallahi yana da wani gida na Australia, in dai tafiya ta kama ni kawai sai dai dan transit haka kwana 2. Na ce me a cikin cewa ba kowa, ga rufe yake, ga biyan mai gadi, kurin gidan a rufe yake. Australia ba ga haraji. To wallahi malam, bila adadin suna da kuma yaftakhiruna bi hada, suna alfahari da wannan. Da wahala, ban ce babu ba wanda ya tara kuɗin halal ya je wannan yau gidanka a Najeriya ma ya maka yawa. Unguwa guda ya gine ta da shi kadai, duk inda aka daga gida za a sayar shi zai siya. Me za ka yi da shi? To shi yasa yawanci kuɗin banza a aikin banza suke tafiya. Duk tsiyarka a ɗaki ɗaya za ka kwanta a gidanka, a ɗakin ma a kan gadon ka kaɗai za ka kwanta, a gadon naka ma iya inda zai ishe ka za ka kwanta. Za ka yi keken gado ƙato, amma dole guri daidai za ka kwanta. Wani fa uwarsa idan ta zo masa ziyara daga ƙauye, a boys quarter ake zuba ta. Ƙwarai kuwa, ba ta isa ya sa ta a gina ainihin gidan na gidansa ba. Hajiya, ga ɗakin ki can, ku kai ta can, ku kai hajiya can. Eh, ta yi expire, ta gama aiki. Kuma ku bincika ku gani, ba suna da manya-manyan gidajen masu gidajen su nuna muku ɗakin iyayensu. Ka duba ɗakin kwanansa da ɗakin kwanan matarsa, da ta farko da ta biyu da ta uku. Duba falikan wannan matarsa, je ka duba falon uwarsa, je ka duba. Sai dai yara sun tashi safe za a tura, sai sun yi doguwar tafiya tukuna su je can. A nan hajiya take wajen injin janareto, an haɗa ta da janareto, zafi ma ƙarar injin hayaƙi ma shi. Amma ko wasu yaya ɗa zai yi albarka ya damu da iyayensa ba? Ballantana baba kam da wahala ga mutum ya gina tafkekin gida a cikin ga wurin babansa a cikin gidansa, waje ake fidda su. A kar ka kawo su, za su baka matsala, nesa kai su nesa. Ina yi muku wannan bayanin ne dan ka ji, ba za ka haihu za ka haifi yaya ba. To ƙarshen ɗanka da za ka ta kashe mai kuɗi, ka ta mai hidima, ka biya mai kuɗi, ka yi mai kaza, ya je jami'a ya yi karatu, in ya samu wadata ya samu rufin asiri, in tsufa ya kama ka, wallahi baka da mutuncin da zai ɗauko ka ya sa ka a gidan shi. Ai ya kamata a ce tunda yanzu iyayenka sun tsufa, ka ɗauko uwar, ka ɗauko ubanka a cikin wannan ƙaton gidan naka, ka sama musu guri mai kyau, ka gyara musu, kuna tare da su, kana ganin su, kana zuwa ka gaishe su. A'a, sai dai tafi can wajen ciranci ciranci ne je ya kama musu gida. Allah ba da ladan ka yi ƙoƙari, wani ma bai sama musu ba. Amma wannan shine zahiri. Ɗanka da ka gama wahala a kansa ya zo ya samu rufin asiri, ba ta kai yake ba, ta matarsa yake da yana saya, kai ya gama da kai. Shi yasa Allah wadar wanda ya zo ya tara kuɗi bai ci kuɗin sa ya more ba, kuma bai aikin Allah ba. In dai waɗannan 'ya'yan ƙarshen zamanin ne za ka zo ka tara musu dukiya, to ka gama tara, lokacin da ciwon suga ya kama ka da hawan jini, ba ka iya tafiya, na rantse da Allah baka da mutuncin da za su ɗauke ka su saka a cikin babban gida da suke tada janareto da AC arba wa shirin sa'a sun 24 hours, ba za su saka a gurin ba. In ka ci sa'a su yanka wa ɗan boys kwata ko ya kai ka wata unguwa can da zai rinka zuwa yana gaishe ka. Shi ne sakamakon. A ai muna tara gidaje saboda yaya, mun ɗaure kango mun rufe, an sai kango an rufe saboda yaya, an sai gidaje na anguwanni an rufe saboda yaya. Yaya kuma shi fa nasa uban ko magirbi bai bar masa ba, ko magirbi na ka uban bai bar maka ba. Ba cewa ne kar a tara yaya kuɗi ba, amma a yi hankali. In tara maka kuɗi ban gina masallaci ba, in tara maka kuɗi ban gina makarantar islamiyya da ta kai mun akawun ɗina ba. Wani uba fa zuwa ya yi wannan, na ma magana akan masu kuɗin halal ba. A gidansa ne ya ɗan yanki ɗan wani wuri haka dan yi masallaci. Allah ga naka. Bilal Azim yana mutuwa, wani dan sai ce mu kuma mu da buƙatar wannan masallaci wallahi. A ƙasa ma shi cikin gado kawai. Ana ta rarrabawa yanki kaza na wani, sai wani yaro sai ce to ya magana masallaci kuma? Masallaci a A raba mana shi, mutanen mu su je su nemi wani wuri kawai. Kuma wallahi haka aka sai da masallacin. Da aka raba shi gado ya shiga rabon wani ya ce to jama'a ku ya kuɗi sa mai kwaɗo ya rufe. In kuma da mai buƙata zai siya, bismillah, na kasuwa ne. Ka gani? Allah ya mana afuwa. Duka ina ba ku wannan labarin ne ku yi tsaya ku yi wa kanku tsari a rayuwa. Duk wanda yake burin Allah ya bashi ya tara ya tara. Ka tara ka tara, za ka zo ka faɗi ka mutu dare ɗaya. Ciwo ya kashe ka, ko kuma 'ya'yan da kake gadara ka tara musu. Billahi azimu ka tara musu cinye, wallahi ba abin da za su yi maka da zai kai maka lada. Kuma bari tambaye ka malam, kai ka tsaya ka yi tunani, kai yanzu a yanda kake ba babanka ya mutu ba, me kake masa wanda zai rinka samun lada? Me kake masa? Me ka masa wanda za ka rinka kai mai lada sadaka jariya? Me ka mai? Ka tambayi kanka. Wataƙila ka ce babu ko. To wallahi kai ma in ka mutu haka yayanka ba abin da za su maka. In kana so su yi maka, to tun yanzu ka fara yi wa ubanka. Ba babanka yana kwance ba? Ka taɓa siyan buta ka kai masallaci ka ce Allah kai wa ubanka lada? Ka taɓa siyan kafin ko tabarma ka ce Allah ya kai wa babanka lada ka kai masallaci? Amma sau nawa matarka za ta rantsa ka duk shekara ta ce sai ka canja mata kayan ɗakinta 737,000. Kayan ɗakinta ne, ka canja mata kujeru, ka canja mata kayan kicin, ka canja mata kaza. Amma ka taɓa zuwa ka sayi kafet a wani masallaci a unguwan ka ce Allah ya kai wa ubanka lada? Ba za ka yi ba ko? To kada ka yi. Na gaya muku akwai masu aran kayan mutane su riƙe, su ƙi su bayar. Su ma ɓarayi ne. Eh, wani zai zo malam biri-biri ɗan ba da aran kaza ka bashi, ba na aran kaza sai ya riƙe shi. In lokaci ya yi lokaci sai ya nuna babu. An yi wata mata ana ce da ita Makhzumiyya, tasta'iru mata wa tajhadu, sai ta karɓi aran abu, kaya shine almata, sai ta Musa ta ce ita bata karɓa ba, tana da shagen wayo. Sai aka kawo manzo Allah labari, aka ce ya Rasulullah, wannan mata fa sai ta karɓi kaya sai ta ƙi ta dawo da shi. Manzo Allah ya ce ku je ku kama ta ku yanke hannunta. Ka ji maganin barawo, yanke hannu. Waɗannan mutanen da ake kama suna satan nan, da hannunsu ake yankewa, ai da mun huta wallahi. Yanzu ana lissafi ba akwai ɗan Najeriya da aka samu ya saci kuɗin Najeriya shi kaɗai mana a lissafi Najeriya sai ta shekara 80 ba ta cinye kuɗin ba. Wallahi shekara 80, wannan sata ɗaya ce da cikin abin da ya sata, shekara 80. Shi sa wallahi ina gaya muku ko, wallahi ina gaya muku, kun ga shugaban ƙasar da muke da shi wannan Muhammadu Buhari da cijan nan, wallahi tallahi ba ƙaramin alheri ba ne a gare mu dangane da danne barayi a ƙasar. Me yasa ake ƙinsa suke fushi da shi? Magana guda ɗaya ne, shi dai baya sata, ko maƙinsa bai sai ce yana sata ba, kuma baya neman mata, kuma baya shan ƙwaya, kuma baya wasa da sallah. An gaya mana wallahi tallahi a masallacin ofishinsa wani lokacin shi yake limanci wallahi. Amma in ana baka labarin barayin da ya ta kamawa, barayin da ya ta kama 'yan Najeriya waɗanda suke satar kuɗin gwamnati, ya ce wallahi wani lokacin baya iya bacci. Ya ce dole Najeriya a shiga cikin wahala saboda me? Kowa ya goge da sata. Sun saci kuɗi sun kai ƙasashen waje sun zuba. Ku duba wannan matar ita kaɗai Diezani ɗin nan, irin bala'in biliyoyin daloli, mace ɗaya kafira ita ɗaya. Ƙaramin yaron da yana da jet, yaro ƙarami fa, ƙaramin yaron yana da jirgin sama fa shi kaɗai. Ana can ana ta bincikenta, ana biliyan kaza ta dawo da biliyan kaza dala, biliyan kaza dala, biliyan. Wannan ƙwaya ɗaya ce. Akwai waɗanda an kakkama su sun daddawo da shi a ɓoye. Akwai waɗanda an kama ɗin sun ƙi su yadda su dawo da shi, ana ta tafka shari'a.
An zo ana bi ana kama sun, ana zagi, ana cewa ai mugu ne, ai ba da tausayi, ya lalata ƙasa, an jefa mutane cikin talauci, an jefa kaza kaza da sauransu. Ya ai talauci ba ku san talauci ba sai sun yashi ƙasar gaba ɗaya. Ba a yi talauci ba sai nan gaba za a yi talauci in dai ba a hana masu nan sata nan sata ba. Wallahi nake gaya muku. Kuma babu abin da yake kassara mana ƙasar irin wannan satar. Ku yi haƙuri, magana muke akan sata, barayi. Sun sace kuɗin ku, kuma saboda munafurcin ku, saboda za su sato kuɗi su zo suna wawwatsa muku, suna ba wannan, suna ba wannan, suna ba wannan. Kun yadda a ƙyale su je su ci gaba da satan kuɗin. Ma'aikaci, duk wanda yake shugaba ne a ma'aikata ya zama ɓarawo, ya ta ɗiban kuɗin ma'aikata. Shi yasa ya wannan single account, duk wata naira ɗaya ta gwamnati daga kowace ma'aikata ne ɓirin a jefa ta ta shiga. Suna ganin alert da an fidda kuɗin kuma za su gani. Ba a ce ba a sata ba, ana yi yanzu ma, wasu yanzu ma suka samu hanyoyi na ƙwarewa na sata, amma dai ba a fili ba. So idan ba a dakatar da barayi suka daina sata ba, ba za mu ci gaba ba. Su sace kuɗi su je su sayi gidaje a ƙasashen waje, su cace kuɗi su je su sayi jirage, su sace kuɗi su je wai yanzu ɗan Najeriya ba sai je Dubai ya gina ƙaton mall. Dubai irin mall sun nan ba. Yanzu a Najeriya kaɗai ma in kai mall, babban wuri, shago ƙato, ai ka yi ƙoƙari, ballanta ya je ƙasar waje. Manya-manyan malls wala sai a ce wani da wani ɗan Najeriya ne, wani wani ɗan Najeriya ne, amma wala a tarihi baya noma, baya kiwo, kawai ya riƙe wata ma'aikata ne daga cikin ma'aikatan gwamnati. Kuma wallahi tallahi Allah, duk wanda ya zarga ya ce Najeriya ba kuɗi, ƙarya yake. Akwai kuɗi, barayi muke da su da yawa. Da yawa a duniya ƙasashe mun fi su kuɗi, kuma da yawa ƙasashe da suke kusa da mu, wallahi tallahi malam, mun fi su wadata, mun fi su rufin asiri, mun fi su kaza, mun fi su kaza. Ba don komai ba, Allah madaukakin sarki ya azurta mu, ya tallafa mana, ya taimaka mana, ya agaza mana, ya ba mu ruwa, ya ba mu noma, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Duk wani abu da neman arziki da ake da shi a ƙasar nan, a duniya, Allah ya ba mu. Ga fetur muna da shi, ga iskar gas muna da ita, ga wane ne muna da shi, ga akwai arzikin da ba a ma fara tonansa ba har yanzu a Najeriya. Yanzu ana ba da labari wajen jihar Zamfara, ina ne nan gaba ɗaya wannan gurin gishiri ne kawai a wancan a ƙasa. Jihar Bauchi ɓangaren kaza da kaza akwai kayan arziki, gwalagwale da menene duk a zube a ƙasa. Duka Allah ya ba mu. Amma Allah ya haɗa mu da barayi, sun iya sata, su sace kuɗin jami'a, su sace kuɗin asibiti, su sace kuɗin kasuwanni, su sace kuɗin 'yan sanda, su sace kuɗin sojoji, su sace kuɗin talakawa, su sace kuɗin kwalbati, su sace kuɗin rijiya, su sace kuɗin hanya, su sace kuɗin airport, su sace kuɗin komai. Kowa duk wanda abin da ya samu, in ba mai tsoron Allah ba, sai ya sata. Yanzu kwanan nan ana rating Najeriya akan economy. Najeriya tana cikin ƙasashen da ko ina economy ta yayi kyau, ya daga, saboda mai an rage wannan sace-sacen. Sata ta zama halal. Yanzu ɗan siyasa wanda zai hana shi sata abokin gabansa ne, makiyinsa. Sun fi son a ba su dama, wanda zai ba su dama su yi ta ɗiban kuɗin al'umma. To muna goyon baya a yi ta tace su, a yi ta tatsa su, a yi ta tatsa su, a zuba mana kuɗin a baitul mali, a yi mana hanyoyin jirgin ƙasa, a gyara mana jami'o'inmu, ‘ya'yan talaka su je su yi karatu. Ba wai a bar wani mutum ya haura shekara 60, 70, amma ya fi kowa sata, ɓarawon banza, ɓarawon suna nan da yawa. Kawai ba a so a faɗa ne, amma ita ce gaskiyar magana. Malam, Allah ya musu duk abin da zai musu. Suna da gidajen gona, suna da kamfanoni, kamfanin shinkafa, kamfanin taliya, kamfanin kofi, kamfanin wa, ga shaguna, ga tireloli, ga menene. Amma shegen son mulki, suna son mulki, kuma a ba su dama su sace kuɗin mutane. Wani inda za ka bashi daga nan har ya mutu, ya yi ta cin kuɗinsa, ya iya ci, ya more, ya sa rigar da ya ga dama, ya gina gidan da ya ga dama, ya auri matar da ya ga dama, ya hau motar da ya ga dama, har ya mutu ba zai cinye kuɗinsa ba. Amma yana nan zai iya sa a kashe mutum don ya tabbata kan kujerarsa.
saboda sata. So muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da juriya. Wala ko wani ya zo ya zage shi, wallahi suna zagin sa, yana ga muku akan wannan abu ne, saboda me? Lalle mutane suna cikin matsi, an matse su saboda ba su samu kuɗi suna walwala da su ba. Ya kamata a bar mu rayu mu rayuwa, ba wai su sato su zo su yi ta ta'adi ba. Ga sunan bila adadin, ba za su lissafa ba. Sun yi corruption alƙalin, sun lalata su. Sai mutum ya saci naira biliyan kaza, idan an kai shi kotun za a yi mai shari'a, sai a zo a yi lissafi da alƙalin, zan baka naira miliyan 200 ka kashe kes. Ba dole ya kashe ba. Allah kuwa. To bari tambaye ku, biliyan 1, mutum ya saci biliyan 1 nawa kenan? Ba miliyan 1000 ba? To ka gaya ma alƙalin da a Najeriya za ka zo yana ma shari'a, ka je gida ka ce da shi, a cikin miliyan 1000 ɗin nan zan baka naira miliyan 200 ko 300 ka kashe kes ɗin nan. Dan Allah bai zai kashe ba? Ko ka yi ta janta sai tsohon nan ya mutu, haka suke cewa. Ka yi ta janta sama da shekara kaza. Shi sa kake ganin ana ta shari'ar abun a lalace, saboda mai bribe, an ba wa alƙalin bribe. Kuma lauya duk inda yake za a yi zuwa a ji a ɗauko shi. Kai yanzu a halin da ake ciki a ɗauki naira miliyan 200 a baka, yau me kake nema? Kuma ga ba tsoron Allah. To shi yasa sharrin hukunci da dokar da ba ta Allah ba kenan. In dai akan alƙali ya kama su ya ɗaure su ne, ba za su kamu ba. Wannan wani babban mutum ne yake gaya mu. Ya ce malam ku je ku ci gaba da wa'azi, ku ce a daina yin sata kawai. Ce amma wai batun ma gwamnati ta kama ɓarayi a sa su a kotu, a'a. In mutum ya saci biliyan 1, da mu zuwa kashe mu raba ake. Jami'an tsaro za a ba su naira miliyan kaza, kai alƙali za a ba kaza, lauyoyi za a ba kaza, ku taimake ni, ni kuma in riƙe kaza, ku kuma in ba ku kaza. Shikenan, kuɗin gwamnati ne, kuɗin banza ne. Haka abin yake mutuwa wallahi. Allah ma shine yasa Allah mana maganin su. Eh, muna fata Allah ba mu shugabanni masu tsoron Allah da za su taimaka mana, su tallafa mana. Adalci da yi wa mutane hukunci shine zai sa a samu zaman lafiya. Amma a ƙyale mutane ba a musu hukunci akwai matsala. Yanzu wannan matar Makhzumiyya sunanta. Kun ji na gaya muku, aron abu take karɓa. Sai a zo a ce ta bayar, ta ce a'a. Annabi ya ce ku je ku yanke mu hannunta. Yan uwanta suka ce kai, yanzu matsayin matan nan a je a yanke hannunta? Sai suka ce kai, ai gwanda a je a yi wa annabi magana ya canja hukuncin nan. Ka duba tun a da, ballantana yau. Sai aka ce wa za a yi magana, a samu Usama ibn Zaid, shine masoyin annabi. Yana son annabi, annabi yana son sa, yana son mahaifin shi. Ma'ana dan fadar annabi ne, dan hannun dama, dan goshin manzon Allah ne, Usama ibn Zaid. Aka je aka samu Usama aka yi mai magana, ba wai aka ba shi kuɗi ba, da Allah ka taimaka mana ka yi wa annabi magana saboda matsayin ka, ka ce masa da Allah a duba yadda za a yi dai, a san dai ya dai za a yi dai akan lamarin yanke hannun matan. Usama ya je ya samu manzo Allah ya kora mai jawabi. Ka san me annabi ya ce masa? Ya Usama, ya kai Usama, kar in sake ganin ka ka zo, la araka, kar in sake ganin ka ka zo kana mun magana, kana neman ceto, kana neman ceto akan haddi daga cikin haddin Ubangiji. Allah ya ce a yi kaza, ka ce wai kana neman alfarma, kar ka sake zuwa. Wallahi. Ka ji adalci. Yana gama masa magana bai tsaya ba, ko sai hawan bari. Ya ce a zo a haɗu. Dama manzo Allah zai isar da sako. A sama yake faɗa. Ai ƙwarai kuwa. Ya ce ya ku mutane, an fara hudubar kenan. Huduba ba sai a juma'a ba. Innama ahlaka man kana qablakum, abin da ya halakar da wanda suke kafin ku, annahum kanu idza saraka fihim ash-sharif taraku. Idan mai matsayi yayi sata a cikin su, shine ash-sharif, in mai matsayi yayi sata sai su ƙyale shi, ba a kai shi kurkuku, ko an kai shi ba za a yanke hukunci ba, za a yi surutai ne kawai a cika takarda a sako shi.
Kamar yadda gashi yau Allah ya ƙara manzon Allah daraja muna gani a ƙasar. Idan ka ga an kai mutum kurkuku ba da gata. Idan ka ga an yanke hukunci akan wannan, wallahi bai san mutane ba, bai da kuɗi ne. Idan kana da kuɗi babu matsala. Waye ake mai hukunci? Mara gata. Yanzu yanzu fa ɗan sanda zai kama ka a nan kayi laifi ko a mota ko a wani abu. In ya kama ka, mu tafi ofis. In ka ce ofisa mu tafi. Kuna cikin tafiya sai ce kaga kai abin nan, kai baka gane ofis za a je din. Malam da Allah ba haka ake ba. Sai ya ce maka ofis ɗin za a je, shi bai ce a je ofis ɗin, ka ce eh a je. Sai ce kai yanzu ofis ɗin za a je. In baka gane ba shi kaga dakata, ka yi wani abu kawai. Ka ji wai ka yi wani abu. Cin hanci da rashawa ke. Eh, cin hanci da rashawa. Ka yi wani abu. Ciniki za ku yi shi. Ka ɗauka ka bayar da cewa ya yi kaɗan ƙara. Kuma wannan duk ma'aikata da ka sani ba wanda baya wannan, sai wanda Allah ya fitar. Ina nufin ko a soja, ko a ɗan sanda, ko a immigration, ko a custom, ko a NDLEA, ko 'yan Karota. Wa yake ma magana ɗan Karota? Sai za ka ɓata mana zance. Wallahi. Ake wannan magana. Me wannan san abin hannun wani? Bara ama ba sai a sake ka. Za ku ga an taɓa ɗan laifi, wani ya laifi, wani ya laifi, an yi laifi, an ta kaza, a ta faɗa a jarida, a ta yayata a gidan rediyo, a ta kashe lokaci, a ta hira, yau bayanin kaza kaza za a yi, duk za su yi su gama ba abin da za a yi. In ka gane mutum ba da wannan. Man wasalwa. Yawwa. Wani wai bai iya turanci ba, yana zuwa wai ƙasar waje ana kaza, sai wani ya masa magana. Ya ce, a Alhaji kuma in ka je Ingila ya kake yi? Ya ce, kamar yaya nake yi? Sai ya zama haka damu kuɗi 1000 ya ce, kaga wannan farar 1000. Ya ce, ba abin da ba ƙasar da ba za ta je ba. Da wannan nake magana. Duk abin da nake so da wannan ina taɓa ta komai zan yi. Ya ce wani abu ne. Yana sauka waya zai a kira ɗan uwansa wanda yake jin yarensa su je su tafi haka. Biya zai. Ba ƙasar da ba za ka je ban baka da kuɗi. Wallahi har ɗakin Ka'aba sai ka shiga lami lafiya ko baka iya larabci ba za a shigar da kai wannan kuɗi. Allah ka raba mu da talauci. Ka ba mu da yawa da yawa da yawa masu albarka. Abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, idan sharifi mai matsayi yayi sata, ƙyale shi ake. Wai za saraka fihim ad-da'if, saraka fihim ad-da'if, in mai rauni yayi sata a cikin su, qata'uhu, sai su yanke masa hannu. Wallazi nafsi bi yadihi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, law anna Fatimata bint Muhammad, da na Fatima yar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saraka, za ta yi sata ko laqata'tu yadaha, wallahi sai na yanke hannunta. Allahu akbar. In Fatima, Annabi ya ce in Fatima ta yi sata sai mu yanke hannunta. Da shugabanninmu suna aiki da wannan, da an huta. Malam, bari gaya muku, yan Hizba suna faɗa, wasu daga cikin jami'an tsaro suna faɗa, ana zuwa ana ɗan kan me ake cewa patrol, zagaye, ana kama matan banza. Idan ka kama karuwa a garin nan, kana kama ta, dama za ta dariya ma za ta yi. Na rantse muku da Allah, dariya ko yarinya yar iska in an kama ta, da ne ma ake, yanzu ba a yi. Daga can sama za a bugun wa waya ce wane ne ofisa in charge, waye ne? Ba shi, ba shi, kai ka sake ta kuka shiga tashi hankali. Kyat ya gama. Wayar in ya zo shi kansa ofisar aji wayar da aka yi masa ma in ya zo ajiye ta haka zai ajiye ta. Wani an gaya masa, wani ne ya bugo masa waya zai magana shi akan wani abu.
Wayar ba ita kanta da ya zo na karɓa ya hannunsa yana rawa. Ka san da zai karɓi wayar sai da ya tsuguna. Ka duba ba ga mai wayar a can baya nan, amma saboda tsabar tsoro da ganin girman mutum waya yake amsa sai da ya tsuguna yana sunkuyawa yana girmama magana da wannan mutum. Sake ta. Ba inda za ka yi dole kuma ya sake ta wani. Sai ka ji sun ce ai wannan wani ne ya kira, sai a faɗi sunan wani babban mutum. To a yarinyar su ce. Saboda haka yara 'yan mata masu iskanci suna cin yanci malam. Dan ko an kama su wallahi tallahi sai an sako su. Saboda suna da waɗanda suke zuwa su yi musu komai da komai. Ballantana ɗaukan kaya, satar wani abu a gwamnati, ha ina. Annabi ya ce ku kawo Makhzumiya, aka kawo ta, ce ku yanke mun hannunta. Aka datse hannunta. Wani ya yi sai magana. Abdurrahman Ibn Jarir ya ce mun tambayi Fudala ibn Ubayd, akwai hukuncin da malamai suka ce idan an kama ɓarawo ya yi sata, an yanke hannu, iya nan ake yanke a wuyan hannu, yankan farko nan ɗin shi ake gutsurewa, to sai ku cire hannun sai ku ɗaura masa shi a haka ake. Duk inda zai je yana yawo a gan shi, wannan sata ya yi, ga hannun a rataye. Amina sunna, shin annabi ya san da wannan sunna ne ko ijtihadi ne na malamai? Sai ya ba da ansa ya ce yau ai an zo da ɓarawo wurin annabi aka yanke hannunsa. Bayan an yanke din, annabi ya ce a ɗaga hannun a sa a wuya a ɗaure, kamar yadda shi mai riwaya yake ba da labari, Fadala ibn Ubayd. Wannan hadisin Abu Dawud ne, amma hadisin yana da rauni da Imam Tirmidhi sun rawaito shi. Kenan hukuncin ba musallam ba ne ba, ba sai kuma dole ne in an yanke masa hannu sai an rataye masa a wuyansa ba. Malamai su ce shi ɓarawo tubansa baya masa amfani, wala tanfa'u sariqu tawbatuhu illa an yarudda ma sarakahu. Tubar ɓarawo ba zai masa amfani ba sai dai in ya mayar da abin da ya sata. Ka saci wannan waya, ka je ka ji wa'azi, to ka ɗauke ta ka mayar da ta. Kuɗin su ka je ka ɗauka, ka je ka ɗinka riga kai kaza, ka ji wa'azi, je ka ka nemi kuɗin ka mayar. A'a, wani abu suka ɗauka, ɗauki abun ka mayar, shine tubanka. Ba ya sata, ya sata, ya sata, sai mutum ya zo ya tare a masallaci da ɗan ƙaramin carbinsa, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka mayar. Shi yasa na gaya muku in kuna tare da ni, ka roƙi Allah ya cire maka sha'awa da son kayan wani. Idan akwai abin da yake wa mutum gate ya hana shiga aljanna, Allah ka yafe mana, shine cin kayan wani. A yanzu za ka iya mayarwa. Yanzu kana da numfashi, in ma ba ka da shi, to kana da hanyar da za ka yi ka nemi a yafe ma. Kawai ka faɗa ka yi ka ce a yafe ma. Shi yasa ce fa in kana muflisan tahallala min sahibi mal. Idan matsiyaci ne wanda ya saci kaya ko wanda ya saci kuɗin ya tsiyace, ka cinye kuɗin, to ka nemi mai kayan ya halatta maka, ma'ana ya yafe maka. Ko chocolate ɗin ko ka ɗauka na wani. Wa illa za ku yi jayayya da husuma da shi ranar tashi alƙiyama. La ilaha illallah. Shi yasa malam mutum da kansa yake, wani da kansa yake zuwa ya kansa rijistar da zai shiga cikin wuta bai sani ba. Yanzu malam ka kwatanta wanda an ba shi ciyaman ne na local government, a'a kansila ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Ka tuna. Kwanan nan wani babban mutum yake gaya mu, ya ce ai yanzu malam siyasar da ake yi ita ma ta zama ta dillanci. Duk wanda ya ga ya yi kauri ya yi ƙwari a siyasa, To sai ya zama wani ubangida na dole dole. Duk ciyamomi ko kansiloli ko ɗan majalisa ko sen ko wane ne suke ƙasa da shi, to dole shi ne zai ringa zuwa yana ba su umarni ya ce ku yi kaza ko kar ku yi kaza. Sannan yana zuba jarinsa. Zuba jari shi ne suke yi idan an zo siyan fomafomai ko kashe kuɗi na kamfen, sai mutum ya zuba kuɗin sai siyo fom ɗin. Fom kaza ya siya, duk ya sai, sai duba ce wane zo a baka, wane zo a baka, wane zo a baka. Sannan yaya za a yi hada-hadar kamfen da samun mutane? Zai zuba kuɗi, zai tara wa mutane, zai kaza. Amma fa duk lokacin da ka samu kuɗi, to ba kai kaɗai za ka ci kuɗin nan ba, tare za ku ci da shi. Kuɗin constituency project da ake cewa, kuɗi da ake raba musu miliyan 500, miliyan dubu, a miliyan 800, miliyan kaza na aiki wa mazaɓu. Tunda shi ya baka, shi ya maka hanya, shi ne mai gidanka, idan an sako wannan kuɗin sai ya faɗi iya abin da za ka turo masa, miliyoyin da za ka turo masa. Wannan kuɗi ne aka baka ka je ka yi wa mutane kwalbati, ka gyara musu hanyar unguwarsu, ka gyara musu rijiya, marasa sana'a ka sama musu empowerment na ɗalibai da yara mata a sama musu sana'a. Yawa wannan kuɗaɗe kowanne cikin jami'an nan 'yan siyasa ana ba su wannan kuɗaɗen da za su je su yi aiki, gwamnati tana ba su wannan kuɗin. Gwamnati ta ɗauke su ne a matsayin delegates da ita za, wato ita ce fida, ita za ta ba su wannan kuɗi, su kuma sai su ƙarasa wajen talakawa su yi aikin. Shi yasa wani lokacin za ka zo kana zagin federal government bata ma kaza ba, wani bai ma kaza ba, to amma ɗan majalisar ka an ba shi kuɗin da zai je ma aiki na kaza na kaza na kaza, ya cinye kuɗin. Da haka mai gidansu yi masa lissafi ya ce kaza zai bayar. In ya zo ya wawuri wanda zai wawura ya ba shi, sauran shi ma ya kwashi abin da zai kwasa ya zuba akawun ɗinsa. In an ci sa'a ya samu wata tsohuwar firamare ya je mata fenti. Idan ya zo sai ya ce, a me ake rubutawa ne? Ba renovation ba. Eh? A'a, sai mutum ya rubuta sunansa ya ce shi yayi. Ga kwaskwari ba ya kamata ya rubuta renovation yayi, amma sai ya rubuta kamar shi ya gina ta. Sai a ɗauki hoto sai a ce ai ga ƙatuwar makarantar da ya gina, wataƙila kuma fenti ya mata. Wani ya taɓa zuwa ya je ya gyara mutane kwalbati, ya je ɗauko masu ɗaukan hoto, ya yi fenti, ya rubuta sunansa a ciki cewa shi ya yi, kuma gyaran kwalbati. Kwalbatin tun kafin a haife shi ma yana da irin tsohon kwalbati ne tun lokacin zamanin su Shagari. Kawai zuwa ya ɗan gina bulo ƙwaya bakwai can ƙwaya bakwai ɗan gyara ya ɗauki hoto sai rubuta sunan shi. Sai suka zo suka rubuta shi. San zuciya haram. Yanzu da haka ake rayuwa. To shi ma an matse shi, shi ma dole ya matse ku. Banda kwangilar ƙarya, a ta rubutawa kwangilar ƙarya. Yanzu ruwa na wata, faro wata ko suwan wata, roba ɗaya misali ka ce ₦100. Wallahi malam, in sun ga dama za su iya rubuta ta a gidan gwamnati kowace ɗaya an siyo ta a ₦7,500. Kuma a kasuwa nawa aka sai ta? ₦100 ko ₦80, haka suke yi. Ba dai kun ce kar a ci kuɗi ba, to zai rubuta an yi, an siya a gidan gwamna, an siya a gidan sanata, an siya a gidan shugaban ƙasa, an siya kaza. Roban nan ana sai da ita ₦100 100 ne, amma sai a rubuta mata ₦7,500 biyar aka sai ta. Wa zai zo ita bibiyan waɗannan abubuwa? Wannan kaga in an toshe wancan hanyar da za a saci kuɗin haka kawai, to yanzu ta kwangila ta ƙarya da kashe kuɗi da za a yi na gwamnati ko na makamancin wannan, to wannan ake. Idan mutum zai yi wa mutanensa wani project haka, duka duka bai fi naira miliyan 15 ba, wallahi tallahi malam sai ya rubuta naira miliyan 300. Bari buga muku misali, kwanaki wani bawan Allah an kama shi, taki ne ya yi oda a jiharsa, wani gwamna ne. Buhun taki nawa ake sayar shi da Allah? Na'am? Misali 5,700 ko ka ce 6,000. A farashin sari nawa ne? Ƙasa da haka. To sai ya rubuta cewa ya yi odar taki buhu dubu kaza. Amma takin nan da aka lissafa kuɗin da ya faɗa ya yi odar taki buhu dubu kaza. Kowane taki guda ɗaya ya tashi akan kuɗi Naira kusan 70,000. Buhu ɗaya. Kusan 70,000. Amma ya siyo ya kawo, gashi nan kuna gani ana ta raba, a nan kai da ya yi ƙoƙari ya raba mutane taki, amma ka tambaya a nawa ya siyo shi, a nawa ya rubuta ya siyo. Motoci ne gwamnati za ta saya misali. Wannan wani sirri ne na babban karatu ne don ku gane yadda ake cin kuɗin gwamnati. Shi ne za ga mutum wai ana mai murna ka ai wani yaran kai da ya fito gari, wallahi ya fito gari. Mota ce za a siyo, kamar za a siyo mota guda biyar ko guda 10, ƙananan motoci na ofisoshi kaza. Kowace mota ɗaya a kamfani ba za ta wuce naira miliyan 2 ba ko miliyan 1.500. Wallahi tallahi malam, za su iya siyo ta kowace ɗaya akan naira miliyan 12. Kuma an rubuta an ajiye, suna da barkace irin wannan abubuwa. Duka shi ma wannan kaga ɓarawo ne, sata ce. Su sata tana da yawa. Shi sa idan ka ga mutum ya hau kujera ta gwamnati inda kuɗi suke gittawa, baka ga ya canja ba, to kai masa addu'a kuma ka girmama shi, mutumin kirki ne. Idan ka ga mutum ya zama shugaban 'yan sanda ko DPO ko wane ne ko wane ne, ya tsallake irin waɗannan abubuwa, to ka masa addu'a. Akwai moro-moron ofis da ake bayarwa, imprest, a nan ƙananan ofisoshi ba. Duk wata akwai ofisoshin da za a zuba ma wasu kuɗi na ɗan aikace, a kayi baƙi ne, ai kayi mai ne sauransu, cinye su mutane suke yi. Yanzu misalin ma'aikaci, shugaba a ma'aikata zai iya zuwa ya rubuta wa gwamnati cewa yana so a gyara musu banɗakuna, a gyara musu ofisoshi, a gyara kaza, sai a zo a haɗa baki da ɗan kwangila. Duka duka wannan aikin zai ci naira nawa, miliyan nawa? Magana ta Allah, bai ciniki. Ranka daɗe, gaskiya wannan aikin zai ci naira miliyan 3.700. Sai ce to ka rubuto mun quotation, amma fa ka ce mu raba za ka rubuta mun naira miliyan 20. Haka za a tura a yi ta processing ana bi. Wannan renovation ɗin, gyaran da duka duka bai wuce naira miliyan 3 ba, ya rubuta naira miliyan 20 da wani abu. Kuma haka gwamnati za ta sako masa kuɗin. Idan an sako kuɗin, zai a tura ta wajen ɗan kwangilar. Shi kuma daman sun yi yarjejeniya. Saboda haka sai ya ciro kuɗin daga gare shi. Yanzu dabara suke, ba sa bari a tura ta account ɗinsa don za a iya bibiya, akwai bibiya. To sai ya kawo masa cash kuɗin hannu da hannu. A gida zai ɗauka ya bashi. Ni ban ce dala ba. Ban ce dala ba. Dala a Amerika muke za a ba da dala? Naira nake magana, ni ba dala nake magana. Ko ku ja mun masifa. Ni wallahi ban ma san tunanin ku zai kai can ba ma. Na ma fasa ba da labarin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك.